السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Ma sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kuma da ya saduwa a wani shiri na musamman ƙarƙashin shirinmu na Ciki da Gaskiya, wanda masu magana kullum kan ce wai wuƙa ba ta huda shi. Sunana Adamu Ibrahim Dabo Dawakin Tofa, zan jagoranci wannan shiri a daidai wannan lokaci. Kamar yadda sanarwa dai ta gabata, dama masu sauraro ko mai sauraro mun shaida cewa daidai wannan lokaci akwai kwamishinan ilimi na jihar Kano, Alhaji Muhammad Sanusi Sa'idu Kiru, Maji Daɗin Kiru, zai kasance tare da mu a daidai wannan lokaci bisa amsa goron gayyata da muka yi masa dangane da batutuwa da suka shafi harkar ilimi da ci gabansa a nan jihar Kano da makamantan haka. To dama masu magana har kullum kan ce wai rana ba ta ƙarya. To haƙiƙa a daidai wannan lokaci a ranar ba ta yi ƙaryar ba, uwar ɗayar ma ba ta yi ba, ba ta ji kunya ba ma'ana. Muna tare da kwamishinan ilimi na jihar Kano, Alhaji Muhammad Sanusi Sa'idu Kiru, Maji Daɗin Kiru. Kwamishina, mu ne maka barka da shigowa.
To alhamdulillah, na gode ƙwarai, Malam Ibrahim.
To madalla. Ba sauraron mu, za mu shafa tsawon sa'a guda cikin wannan shiri, kuma za a tara a dukkanin tashoshinmu guda biyu, a babbar tashar mu ta AM mai nisan zango idan a ita ake yanzu, akwai kuma ƙaramar tashar mu ta FM mai matsakaicin zango wadda ko a wayar ka ne zaka iya saurare. Kazalika kuma muna nan akan wato manhajar mu ta Radio Garden, ko ina kake a faɗin duniya zaka iya saurarar wannan gidan rediyo, duka tashoshi guda biyu na a daidai wannan lokaci kai tsaye ko daga ina kake. A Kwamishina Muhammad Sanusi Sa'idu Kiru, kimanin makonni 2 ko 3 kenan tunda gwamnatin jihar Kano ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta ba da umarnin buɗe makarantu, wanda ka ba da sanarwa gaba ɗaya makarantun aka koma da sakandare da firamare har ma da manyan makarantu a nan jihar Kano baki ɗaya. Ya zuwa yanzu me ya gudana, me aka kai ga cimma? Musamman ma baya bayan nan naji an ce an yi jarabawa na ta kammala firamare ta kuma entrance. To amma dai za mu so mu je daga gare ka a matsayin wannan ma'aikata taka da take duba harkokin ilimi a jihar Kano, yaya makarantu suka kasance bayan komawa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da amincin su tabbata ga manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mala Adamu, alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, jihar Kano tana ɗaya daga cikin jihohi wanda muka tsaya tsayin daka ganin cewar an buɗe makarantu duk da barazana da ake samu ga wannan cuta ta COVID-19 zango na biyu, wadda gashi nan muna gani kullum a kafafen yaɗa labarai tana karuwa ƙwarai da gaske. Amma ganin nasarar da muka samu a zangon farko, muka buɗe makarantu aka yi jarabawa, Allah ya taimake mu bisa addu'a da tsari mai kyau, ba mu sami ko da wani kes guda ɗaya akan ɗalibanmu ba a jihar Kano, har muka yi jarabawar WAEC, muka yi NECO, aka gama lafiya. Wannan ya ba mu ƙwarin gwiwa, musamman ganin irin ƙoƙarin da gwamna yake yi da gwamnatin jihar Kano wajen samar da ababen kariya na wannan cuta, musamman ga dukkan makarantu na kuɗi da mallakar gwamnati. Wannan ya ba mu ƙwarin gwiwa a tattaunawar da muka yi da kwamishinonin ilimi na sauran jihohi a dandalinmu da muke tattaunawa kullum. Tsakani da Allah, na ɗaya daga cikin kwamishinoni da muka jajirce cewa ya kamata a buɗe makarantu a ci gaba da karatu. Kuma alhamdulillah muka samu rinjaye a wata ƙuri'a da aka yi ƙarƙashin kulawar ma'aikatar ilimi ta ƙasa gabaki ɗaya, sai suka gane cewa mafi yawan mu mun yi rinjaye akan cewa a buɗe makarantu. Kuma na sanar da mai girma gwamna cewa ga abin da ya faru, ga kuma mafi yawan ƙuri'ar ta gangara ne akan cewa lallai a buɗe makarantun nan. Kuma shi ma ya amince, ya ce lallai a bada sanarwa, shi ma ya amince, ba shi da matsala.
To wannan cikin ikon Allah, alhamdulillah, gashi an buɗe. Kuma a daidai wannan gabar, wato akwai buƙatar ta mu yi godiya ga mai girma gwamna da gwamnatin jihar Kano, domin gab da za mu rufe makaranta ana shirin yin jarabawa ta yara wanda suka gama firamare za su tafi ƙaramar sakandare, da wanda suka gama ƙaramar sakandare za su tafi babbar sakandare. Katsam aka samu makai a cikin wannan hali na tsaro da kuma ita wannan cuta wanda babu shiri muka rufe makarantu. Wannan yasa ba mu samu mun yi waɗannan jarabawa ba. Amma daga dawo wannan na sami mai girma gwamna, muka nemi tallafi na kuɗin da za a gudanar da waɗannan jarabawa. Duk da tsitsi-tsitsin nan da ake yi na tattalin arziki a ƙasa, kana gani wasu jihohin sun kasa biyan albashi ma da sauransu, amma mai girma gwamna ya sahale ya ba mu kuɗi da za mu yi wa'annan jarabawa guda uku. Kuma ba wai magana cewa an sa hannu a takarda ba, a'a, ya ba da kuɗin lakadan, wanda na tabbatar duk al'ummar jihar Kano sun gani. Ranar Asabar da ta gabata mun zo an yi jarabawa wannan a dukkan faɗin jihar Kano, kuma insha Allah yanzu abin da ya rage jarabawar 'yan sakandare wanda za su tafi aji uku shine ya rage. To lokacin jarabawa nan mun yi amfani da wannan dama mun yi zagaye, mun zazzagaye makarantu domin mun kafa kwamiti na monitoring kusan duk jihar Kano, ba inda ba a leƙa ba. Duk wata santa da ake rubuta jarabawan nan mun tura wakilci sun je sun gani. To mun zo da abubuwan observation, domin ba za ka ce ka zama daidai 100% ba, daidai sai Allah. To amma an kawo mana rahoto, yanzu muna nan muna dubawa inda muka gaza, in Allah da za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun gyara, inda kuma muka gyara za mu ƙara ƙoƙari kan ƙoƙari domin mu tabbatar da cewar an ci gaba da samun karatun nan ba tare da tauyewa ba. To wannan shine halin da muke
ciki. To akwai, kafin matsa, akwai batun wata makaranta ta kimiyya da ake tana shirin buɗewa a garin Ganduje. Kwamishina, za mu so a yi ɗan ƙarin haske mai ake ciki kan wannan shi.
To makarantu guda biyu ne. Akwai ta gwamnatin tarayya, wadda gwamnatin tarayya ce ta kawo mana cewar gashi muna da makaranta in kuna so a jihar Kano, amma ga tsare-tsarenmu. Na farko, ku za ku nemi fili. Na biyu, ku za ku katange mana makaranta. Na uku, ku za ku ba mu ajujuwan da za mu fara karatu. Na huɗu, ku za ku yi mana titi, sannan ku haɗa mana wutar lantarki.
Duka.
Duka. Wannan aka rubuto takarda zuwa ga mai girma gwamna, ni kuma ya kawo min, ya turo min da ita, muka zauna muka yi aiki. Alhamdulillahi, yanzu ginin da ayyukan nan duka da suka lissafa mun ci kashi 70% na wannan ayyuka. Kuma yanzu haka an naɗa mata principal, an naɗa mata mataimakan principal guda biyu, an naɗa mata shugaban sashen kula da maganar kuɗi da senior master. Kuma muka samu gida a garin Ganduje, muna nan yanzu ana gyara wannan gidaje guda biyu wanda za a ba shugaban makaranta da sauran malamai, kowanne ya samu gidan shi. Ana nan ana kashe kuɗi sama da naira miliyan 16 wanda ake gyara wayannan gidaje. Sannan mai girma gwamna ya ba mu mota mai cin mutum 32, wato 32 seater bus, dan a ba wannan makaranta. Yanzu haka mataimakin shugaban wannan makaranta yana garin nan, yana nan, kuma sun yi jarabawa ta ɗaukar yara, kuma yanzu ma mun ce su ƙara, za su ƙara. Saboda lissafin da muka yi cewa gashi za a fara karatu, makarantar ba za ta iya samuwa har 'yan kwangiloli da namu da nasu, tunda su ma sun turo masu aiki, su fara a samu hostel da sauransu ba. Sai muka yi making arrangement, na gaya mai girma gwamna cewa zan nemi wata makaranta wadda za a fara yi da ita kafin ginin su ya kammala.
To kama ara haka.
Muka ara, eh. So muka nemi makaranta, muka gyara ta, muka duk abin da take buƙata muka zuba. Saboda haka muka ce gashi nan mun zama ready, ku muke jira. Ga ajujuwa, ga gurin kwana, ga gurin girki, ga ruwan sha, ga wutar lantarki. Saboda haka ga makaranta, ku kuma ga gurin kwanan ku. Saboda haka mu daga jihar Kano da abin da ake buƙata mu yi, Na tabbatuwar wannan makaranta don su fara karatu mun riga mun yi, kuma alhamdulillah.
Iya yaranmu na Kano ko da na wasu jihohi?
Ai duka Najeriya. To kaga za mu samu wato abin da ake cewa cuɗanya ta yaranmu, za su samu gogayya tun daga nan, ba sai kawai sun je jami'a ne za su ga yan wata jiha ba. To abin daɗin shine ita wannan makaranta ta ilimin kimiyya ce da fasaha. So kaga alhamdulillahi a daga wayannan makarantun za mu samu injiniyoyi, za mu samu likitoci, duka dai ɓangare na rayuwa daban-daban ɗin nan za mu same su. To wannan makaranta in Allah ya yarda kwanan nan zaka ga an fito da sunayen yaran da muka ɗauka, aka ɗauke, aka ba su admission a wannan makaranta, za su fara karatu.
Aji na farko, karamar To ka ce makarantun biyu ne.
Aji na farko na karamar. To akwai kuma ta gwamnatin jiha wadda dama ita a mun riga mun fara ta, ita ma ta kimiyya ce da fasaha. Ita muka fara sai muka samu wani ƙarin wannan. Saboda haka ita ma yanzu mun yi abin da ake cewa zango na farko, wato kashi na farko na makarantar, ana nan ana yi, an kusan gamawa. To yanzu kuma mun samu sahalewar majalisar zartarwa ta jihar Kano cewa a ci gaba da kashi na biyu, tunda ita mun yi ta ne wato ake cewa daki da daki. Idan muka fara da yara 100, sai mu ci gaba da yara 100. Kamar haka za mu yi ta tafiya shekara da shekara bayan shekara, ana ƙara girman makaranta, ana ƙara girman yara.
Maza ko mata?
Maza ne su ma. To kaji yanzu halin da muke ciki kenan. Kuma wata ma wannan makaranta ana nan, yau ɗin nan ma a majalisar zartarwa na sake gabatar da buƙatar shi wannan zango na biyu da za a ci gaba da aikin, kuma an amince, alhamdulillah.
To kwamishina, duka dai akwai batun NECO, jaraba NECO ɗin nan da kwanaki ko makon da ya gabata ko mako 2 ne gwamnati ta yi wani motsi a kai, shi ko me ake ciki?
To gaskiya ne, kasan jihar Kano muna yin ilimi kyauta kuma dole. Wannan yasa saboda yawan da muke da shi, Allah ya sa yaran mu ɗalibai suna da yawa, kuma an zo an shiga matsaloli daban-daban na rashin kuɗi. Kamar yadda nake faɗa, za a ga wasu jihohin ma ba sa iya biyan albashi. Za a ga cewa mu a Kano mun fi kowace jiha a Najeriya yawan yaran da suke rubuta jarabawa kuma kyauta. To lokacin da aka zo za a yi jarabawa qualifying da ake faɗa, yaran da suka zauna wannan jarabawa ta qualifying a Kano yara 104,261. A cikinsu 29,126 su ne waɗanda suka ci wato credit 5, wanda ya haɗa da turanci da lissafi. Saboda haka su ne dama wanda gwamnati take ɗaukar nauyi, waɗanda suka samu minimum of wannan 5 credit ɗin. Saboda haka su kansu waɗannan yaran naira miliyan 489 haka gwamnatin jihar Kano ta biya na wannan qualifying exams ɗin wanda suka zo suka yi NECO. To a baya akwai basussuka tun lokacin waccan gwamnatin, wadda wannan basussuka ne yasa aka ma daina yin jarabawar WAEC aka komo NECO. Ganin NECO ita ta gwamnatin tarayya ce, gwamnati da gwamnati za a ci gaba da sanin yadda za a yi wato Cuɗanya.
cuɗanya.
To yanzu mun riga mun tantance kuɗin da ita wannan hukuma take bin gwamnatin jihar Kano, kuma gwamnatin jihar Kano ta gani, mun tantance, mun yarda, sun yarda. Ko satin da ya wuce mun biya su naira miliyan 50 daga gwamnatin jihar Kano, kuma yanzu suna nan suna ware sakamakon zaɓe, sakamakon wannan jarabawa ta jihar Kano za su aiko mana da ita. In sun aiko mana da ita ma'aikatar ilimi, mu kuma za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa kowane yaro ya samu jarabawar shi.
Akwai kwamiti da kwanakin baya ka kafa akan makarantu masu zaman kansu, kamar kwamitin ko ta kwana ko karta kwana ɗin nan ƙarƙashin babbar sakatariyar ka. Ina aikin wannan kwamiti ya tsaya yanzu?
Wallahi har yanzu kwamitin nan yana aiki, ni na hana shi ma su kammala aikin su. Domin har yanzu ana samun korafi ɗaya biyu haka jefi da jefi akan makarantun da suka yi taurin kai. To na yi ƙoƙari na yi ɗan danne zuciyata, tunda aikin al'umma muke yi, dole sai ka yi haƙuri, ba za ka zo ka yi hukunci kai tsaye, domin shi ma wanda za ka yi hukuncin ko makarantar da za ka yi hukuncin, me yawa an kai ka duba za ka ga cewa shi ma ɗan jihar Kano ne, to shi ma yana buƙatar ka tallafe shi sana'ar da yake ka wannan ɗinsa. Amma dai Alhamdulillah, wannan dokar da muka saka ta lallai a zango na uku da ya wuce sai an rage kashi 25. Mun samu nasara kamar mun za a ba da maki, za a ci 98%. Kuma wallahi Malam Adamu, kamar inda na rantse maka, duk makarantar da bata yi wannan ba zuwa yanzu aka kawo min rahoto, wallahi tallahi sai sun yi. In ba su yi ba, sai na hukunta su. Na riga na yi rantsuwa wancan karan da muka hira da kai, na yi rantsuwa, kuma wallahi ba zan fasa ba. Dole sai sun rage wannan kashi 25 ɗin, kamar inda duka kashi 98 suka rage. To babu exception, ba mutum ɗaya da za mu In dai ba ai dama mu ba za mu sani dole ba.
kawo rahoto in akwai. Sai an kawo.
Iyaye ne za su yi mana korafi. Kuma akwai iyaye da yawa wanda ni suka yi mun text, wasu kuma suka kira ni suka ce ba a yi ba, kuma na tura, kuma dole makarantun suka yi. Dokar da ta kafa makarantu masu zaman kansu ta baiwa kwamishinan jihar Kano na ilimi ƙarfi ƙwarai da gaske a wajen gudanarwa. Saboda haka zan yi amfani da kuma wannan damar in tabbatar ba a zalunci al'umma ba, domin ba za mu bari masu makarantun kuɗi su mai da wato makarantunsu wajen tatsan nonon saniya ba. Za mu yi ƙoƙari su ma kuma mai masa adalci a inda ya kamata mai masa adalci. Kuma generally ina amfani da wannan dama an daɗa wayar da kan al'ummar Kano cewa ƙarin kuɗin makaranta ga makarantu masu zaman kansu da suke yi sai an samu amincewa ƙungiyar iyayen yara. Haka yake a wannan dokar. Saboda haka duk makaranta mai zaman kanta da ta ƙara kuɗi na makaranta, mu a gurinmu to da sanin PTA da haɗin kansu da haɗin bakinsu akai. Idan babu, dokar ta ba da dama cewa a rubuto wa kwamishinan ilimi ƙorafi na cewa ba da yawunsa akai ba, ba da yaddarsa akai ba, domin 'ya'yansu ne a wannan makarantar. Saboda haka kuma in sun rubuto mana, mu kuma mun san me za mu yi akai. Kafin ma su zo gurinmu, za su akwai hukuma mai kula da makarantu na masu zaman kansu, wato Kano State Private and Voluntary Institution Management Board, wanda yake ƙarƙashin Ambassador Musa Ɗankawo. Za su iya kai korafi can, wanda daga ƙarshe shi zai kawo kwamishina kamar yadda doka ta ce. Mu kuma za mu yi hukuncin da ya kamata. In mun ga dama mun yi review, mun gani sun bi ka'ida, sun bi doka, mu shikenan, ta wuce. Amma an sun saba ka'ida kuwa, sai mu soke mu mayar da su baya.
Masu sauraron mu, kamar yadda ake jin mu, muna tattaunawa ne kai tsaye a kuma tagwayen tashoshinmu guda biyu na AM da FM gidan rediyon jihar Kano, tare da kwamishinan ilimi na jihar Kano, Alhaji Muhammad Sanusi Sa'idu Kiru, Maji Daɗin Kiru. Kuma yanzu samu sanarwa cewar akwai gidajen rediyon Express da Rahama, su ma suna tare da mu, sun haɗa da wannan tattaunawa da muke kai tsaye ga waɗanda suke sauraron mu. Kwamishina, akwai wasu batutuwa da suke tasowa haka 'yan kwanakin a nan jihar Kano, nan cikin birnin Kano, musamman yankin karamar hukumar Gwale, na wani fili da ya yi suna. Mu dai mun daɗe muna ganin wannan fili haka a tsakiyar unguwa, ana cewa da shi filin mushi. Maganganu na ta kayo da komowa haka, amma dai an ce ga maciji wai ba a nuna ja. Ana jingina al'amarin da ma'aikatarka da kake shugabanta ta ilimi, na tunanin za ta yi wani abu saɓanin tunanin watakila ko mutanen unguwa ko wani rukuni na al'umma dai a jihar Kano. Za mu so mu ji wannan fili a zahirance wani hali yake ciki, alaƙarsa da ma'aikatarka, al'umma suna so su ji filin na filin mushi.
To, ban so in yi wannan maganar ba a nan, amma ya zama wajibi tun da ka yi maganar, kuma ina ganin wata dama ce da ya kamata mutane su fahimci ma me ake ciki, musamman saboda a social media na yi ta ganin bidiyo na wasu shehinnan malamai a garin nan sun yi kuduba ranar Juma'a, sun yi zarge-zarge iri-iri akan wannan maganar fili, kuma sun nuna firgicinsu, kamar akwai waɗanda suke zargi cewa gwamnatin jihar Kano ta hannun kwamishinan ilimi tana nema ta haɗa kai da wani shehin malami wanda ake ganin wannan shehin malami ba daidai yake tafiya ba, cewar kamar za a mallaka mishi wannan fili da ake magana a kai. To, ni dai tsakanina da Allah, wallahi tallahi ban san wannan shehin malami ba, Na ɗaya kenan. Na biyu, ni aiki na nake a matsayin kwamishinan ilimi.
Sani Kamar yaya?
Kowane Ko ido da ido.
Ido da ido ko kwata suna?
Suna ma sai akan wannan na fara jin shi, domin akwai waɗanda nake ji a gidan ba shi ba nashi ba. Sai da wannan abin ya taso ma nake tambaya wane ne wane. Akwai manyan malamai da muke ganin darajarsu a garin nan, wasu mun yi magana da su baki da baki, wasu mun yi a waya kenan, kuma wasu mun zauna ma da su ido da gaba da gaba mun tattauna akan wannan abun, kuma sun fahimci tsakani da Allah akwai propaganda a ciki, kuma ka san ba za ka rasa siyasa ba, kuma ba za ka rasa son rai ba da a cikin wayannan maganganu. Amma dai abu mafi muhimmanci shine ba mu ma taɓa sanin ina ne filin mushe ba sai kamar sati 3 da suka wuce. Tunda nake ban san gurin ba. Ka ji abu bi kenan. Na faɗa maka dangantaka da shi wannan malami da ake kalubalanta da kuma shi kanshi filin. Amma abun mai daɗi shine na san filin a rubuce. Akwai makaranta da ake ce mata Izazuddin, Madrasatul Izazuddin a Sani Mai Nagi. Ita wannan makaranta community school ce.
To, ta al'umma ce.
Ta al'umma ce.
Ba ta hukuma ba ce.
Akwai wani bawan Allah wanda ya nemi fili aka bashi, ko aka basu, ya zo aka gina wannan makaranta, ana yi shekara da shekaru, sama da shekara 30. Along the line ana tafiya ya canja title ɗin wannan makaranta.
Sunanta kenan.
Sunanta kenan da kuma takaddunta a ma'aikatar ƙasa da safiyo. Aka mallaka mushi, ina jin a cikin filin ma ya ɗan Abu da sunansa.
Da wani suna?
Da sunansa. Saboda haka ana cikin tafiya sai Allah ya masa rasuwa, kamar ina jin shekara guda kenan ya rasu. Na farko makarantar nan ya yi mata rijista da Corporate Affairs Commission.
To, hukumar yi wa kamfanoni rijista.
Hukumar da take a kamfanuka Na biyu, kafin nan ya canja title ɗin wannan makaranta, fili da gwamnati ta bayar, zuwa sunan shi. Na uku, mafi yawancin yaran da suke makarantar yanzu, kamar yara ɗalibai 16,000 sun gama wannan makaranta a matsayin rekod tarihi da muke da shi. Al'ummar unguwa, iyayen yara da shugabancin makaranta suka kawo ƙorafi. Katsam to sai Allah ya wa wannan mutumin rasuwa, shi wannan bawan Allah. Su magadansa sai suka nemo mai sayan wannan makaranta a matsayin sun ɗauke ta gado.
Gado, ta faɗa cikin gado su a wajen su.
Ta faɗa cikin gadon su. Kafin wannan bawan Allah ya saye nan, ya tafi ma'aikatar ƙasa da safiyo, ya abin da ake cewa bincike.
Wanda kullum ake cewa a dinga yi.
A dinga yi.
Da sai.
Bincike ya nuna makaranta ta wannan marigayi ce.
Mallakin.
Wannan makaranta mallakin shi ce, domin title ɗin da sunansa yake. To ni kuma gashi an kawo mun ƙara. Gashi mutane kuma ba sa son wannan ciniki da aka yi. Shi kuma ya saya ya biya kuɗi. Saboda haka kaga mun shiga kiki kaka kenan. To amma babban abin damuwar gani ga kuma koma waye shine meye makoman wannan makaranta, menene makomar record na yara, takaddunsu da tarihin wannan makaranta da yaran da suka fita daga wannan makaranta su 16,000 da suka gama, menene makomarsu idan an ce yau babu makaranta?
An sai da ita.
Kaga makaranta ta koma makarantar Malam Jatau na Albarkawa kenan, a tashi ma daga makarantar. To dole sai ka nema mata makoma. Na shi wannan bawan Allah wanda ya sai makarantar nan, shi ma ɗan garin nan ne, kuma ya kamata ka kalle shi domin
Wace cinikin ma ya gudana an sayar masa.
Ciniki ya gudana har an sayar masa, kawai so yake ya zo ya karɓi makarantar shi ya tafi. To amma sai kuma abu ya shigo, ma'aikatar ilimi ta shigo, domin mu kaga muna da interest a ciki, mu ma interested party ne, saboda yaran nan yan makaranta ne, kuma mu ne a ƙarƙashin mu suke, haƙƙin da nasu a ƙarƙashin su. Saboda haka sai na kira shi, sai na ce masa, bawan Allah, duk na ga takardunka, kuma ni ma da kaina mun yi bincike, mun tabbatar da cewar wannan takardu na makaranta da sunan wannan bawan Allah suke.
Haka ne.
To amma muna da interest a kai, dan ba za mu rasa ɗaya biyu ɗan gini mu ma da muka yi ba, kuma muna tura malaman mu suna koyarwa na gwamnati.
Haɗaka.
Saboda haka haɗaka ce. Dan haka ni yanzu a matsayina na kwamishina, ai ba zan yi dan kawai mika maka makarantar nan ka tafi ba.
Su yaran da suke ciki me suke ciki. Saboda haka abun da nake so da kai, dole sai an yi, ba za ka yi bari ka kwashe duba.
Haka.
Ka je kai tunani, ina son ka zo za mu baka fili na gwamnati, ka zo ka gina mana kwatankwacin ginannukan da suke a wancan guri a matsayin sadakatin jariya. In ka gina mana, mu kuma za mu ɗebo yaranmu gaba ɗaya sai mu dawo da su wannan makaranta su ci gaba da karatunsu. Sun samu makaranta, ba ma za su yi filin wani rashin jin daɗi ba. Sannan duk lokacin da waɗanda suka gama wannan makaranta suka zo neman takardunsu suna nan, tunda kwaso su zami daga can mu dawo da suna. Wallahi bawan Allah nan ya ce ya yarda, ai shi ma ɗan Kano ne, kuma a shirye yake ba da gudunmawa wajen ci gaban ilimi.
Ita
Da ma ya san tsarin a haka yake, ko da wato makarantar nan ba ta mutumin bace 100% da hannun gwamnati a ciki, da ba zai saya ba. Amma sai da ije bincike ga bincike ga bincike ga bincike, kuma wanda kaga ba ƙarya yi ba, ni ma da kaina a matsayin kwamishinan ilimi na rubuta daga office ɗina, an tabbatar da cewa title ɗin nan da sunan wannan marigayi. Saboda haka sai bawan Allah nan yace ya yarda, tunda ba da ka nake yin abubuwan nan ba.
Wataƙila a ɗora can ɗin tunda ya yarda zai yi shi a muƙabalar da kuka ko kuma binciken da kuka ku da shi, tunda ya saya ya mallaka, makarantar ce za ta ci gaba tasa ko kuwa yana da iko a doka ya je duk abin da ya ga dama da wannan waje?
sai na ce masa to Mu abin da muka ce shine, ai ya riga ya sayi property ko? To mu meye makomar yaran mu? Saboda haka mu ɗauko ginin mu, mu mai da shi filin gwamnati wanda muke da shi, mu ɗebo yaran mu ban masa wancan tsohon gini.
To
ina fatan ka gane. Ni a matsayina, interest ɗina na commissioner shine ci gaban wannan makaranta ta ci gaba, ba wai magana a ce kawai an sai gini shikenan ko an sai makaranta ta tashi, tarihin ta ya tashi, Gayya ta watsi.
gayya ta watsi.
Saboda haka sai kaga tunda ya amince, sai na ce masa to sai an yi yarjejeniya a rubuce, domin kada mu ce mun yadda kuma a zo daga baya magana ta canza. Saboda haka muka zo da ma'aikatan ilimi da lauyoyinsa da namu, aka zo aka takarda a rubuce cewar ya yadda zai zo ya gina mana kwatankwacin ajujuwan da suke a can gurin,
mu kuma mu ba shi fili
zai gina. Saboda already mun riga mun gaya mashi muna da fili. Saboda haka na kira ma'aikata muka ce ina ne fili wanda yake bai yi nisa da inda wannan makarantar take ba, saboda duk wani fili in dai na makaranta ne ko firamare ko sakandare da sunan kwamishinan ilimi ake ba da shi. Saboda haka title ɗin shi na kwamishina ne. Shi sa kaga muna shiga cikin harkokin filin makaranta ko wani ya ci ko wani abu makamancin haka. Saboda haka sai na samu takarda wadda a shekara ta 2002,
shekaru 8
an ba da fili, amma a shekara ta 2012 lokacin gwamnatin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, an kafa wani kwamiti ya soke wannan allocation na fili wanda aka baya a shekara ta 2002. Kuma da aka soke kwamiti aka kafa na majalisar zartarwa, su suka je suka kawo rahoto majalisar zartarwa ta jihar Kano ta soke wato mallakar wannan takardun mallakar wannan fili na wasu mutane da aka bayar A wancan lokaci.
a wancan lokaci.
Saboda haka kuma da aka soke sai aka ce to domin a kawo maslaha ta, ina jin matsaloli aka dinga samu, gwamnatin jihar Kano ta ba da umarni ga ma'aikatar ilimi cewa ta je ta gina makaranta a wannan gurin. Tun wannan lokacin da aka ba da filin farko shekara ta 2002, sai da aka zo shekara ta 2012 aka soke filin, kaga ba a gini ba.
Shekara 10.
Idan kana da fili zaka iya ajiyewa, amma daga ranar da aka ce an soke takardar mallakarka a shekara ta 2012 zuwa yanzu shekara 8 kenan, mun shiga ta tara, babu mahallukin da ya je kai bulo wurin nan tun daga lokacin da gwamnatin Rabiu Musa Kwankwaso ta soke kuma ta ce aje a gida. Saboda haka kaga ni a gurina ma'aikatar ilimi tana da fili, domin ga takardu wanda na zo na gada. Kuma da na tashi sai na rubuta ma'aikatar Safiyo, ƙasa da Safiyo, cewa ga wata takarda daga majalisar zartarwa ta jihar Kano.
Lokacin da aka soke mallaka muku shi akai?
Ai dama ka ga ma takardar nan ina tare da ita, zan iya karanta maka kaji. Shine abin da ake cewa Council extract.
Ta yadda ya zo hannun To majalisar
wanda Majalisar Zartarwa ta jihar Kano, wanda ta rubuta ranar 5 ga watan 11 na shekara ta 2012,
Ƙarƙashin jagorancin
wanda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana gwamna, kuma lokacin Dr. Ibrahim Ibrahim Buraji shine permanent secretary Council Affairs, mijin permanent secretary ta yanzu Dr. Buraji, wadda take a ma'aikatar ƙasa da safiyo. So wannan takarda ya rubuta sakataren gwamnatin jihar Kano daga Council Affairs, da wato daga sakatariya ta majalisar zartarwa, cewa ga hukuncin da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka, cewar wannan fili da yake an bayar da shi a shekara ta 2002, gwamnatin jihar Kano ta soke shine filin Mushe da ake magana.
Shine filin mushe da ake magana.
Gwamnatin jihar Kano ta rushe, ta soke wannan, kuma ta umarci ma'aikatar ilimi ta jihar Kano da ta gina makaranta ta Arabiya secondary school a wannan fili. Ta rubuta a sakataren gwamnati. Sakataren gwamnati kuma ya rubuta wa Ita ce wannan, ita kuma ranar 22 ga watan 11 2012.
Ita ce wannan. 2012.
2012, ta rubuta wa kwamishina na ƙasa da safiyo a wannan lokacin.
Ofishin sakataren gwamnati.
Ofishin sakataren gwamnati ya rubuta wa kwamishina na mai kula da harkokin ƙasa da safiyo cewa ga mataki ko hukuncin da majalisar zartarwa ta jihar Kano ta ɗauka akan filin mushe.
Ƙasa.
Gwamnati ta ƙwace wannan fili, ta soke wato takardar mallaka koma waye yake da shi, ta baiwa ma'aikatar ilimi ta jihar Kano, kuma ana umartar ma'aikatar da ta gina makaranta ta Arabiya, babban makarantar sakandare ta Arabiya akan wannan fili.
Shekaru 9 kenan yau.
Shekaru 9 kenan da suka wuce. Gashi takardar wata Amina Dan Baba, ita ce ta sa hannu a madadin sakataren gwamnatin jihar Kano. Aka yi kwafi zuwa kwamishina na ma'aikatar ilimi. Wannan takarda ita ce ta mallaka ma'aikatar ilimi wannan fili, aka sanar da mu, banda wancan extract na majalisar jihar Kano.
Na majalisa Wancan.
So da muka tashi sai muka rubuta wa ita wannan baiwa Allah, permanent secretary ta ma'aikatar ƙasa da safiyo, cewar filin nan saboda daɗewar da aka yi yana nan kuma mallakin ma'aikatar ilimi ne.
A yaushe kenan kuka wannan rubutu?
A watan 11.
To, na Watan 11 nan da ya wuce.
Ni na rubuta da kaina. Wannan shekara da wuce. Cewa to yanzu na zo na tarar da takarda mu an mallaka mana fili, filin nan yana nan. Muka samu amsa cewa fili yana nan kuma mallakar ma'aikatar ilimi ta jihar Saboda kaga na samu amsa ta waccan makaranta inda zan zo in gina ta, a dawo da yara cikin kwanciyar hankali, kuma babu nisa tsakani, ba ma za su gane, ba ma za su yi filin cewar sun zama dislocated ba.
Yana nan yadda yake. Ka samu waje.
Saboda haka kuma wannan hukunci na mallaka wannan fili ba ma lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba ne, tun 2012. Kaga a tenuwa Kwankwaso ta farko, 2002, 99 zuwa 2003 ko, kaga a wannan ya soke wannan filin, kuma a dawo shi ta biyu cikin ikon Allah ya sake ɗaukar hukunci kuma ya mallaka wa ma'aikatar ilimi ta jihar Kano. Ina link ɗin wani, ina magana shigowa wani? Saboda haka bayan na rubuta wa ma'aikatar ƙasa da safiyo, sai suka tabbatar da cewa filin nan yana nan. Sai na ce to a je a nuna mana. Aka je aka nuna mana, muka ga fili. Saboda haka sai na tashi sai Ba ta inda aka fili yana nan, kuma fili fatau ba kowa a gurin.
Ba ta inda aka rage fili. yadda yake, a a taswirarsa yana nan.
Saboda haka sai na rubuta mai girma gwamna takarda, na bashi tarihin waccan rigima ta sai da Izazuddin, na bashi rigimar cewa ga wanda ya saya, ga magada, ga abin da ya faru, ga takardu, ni ma na rubuta, Ga yarjejeniya da muka yi da komai.
Yarjejeniyar da kuka yi.
Ya kalli abin sai ya ce to mu tafi majalisar zartarwa.
Sake koma nan.
A sake komawa nan. Muka rubuta takarda zuwa majalisar zartarwa, na gabatar da wannan labarin gaba ɗaya na abin da ya faru da bincike da muka yi da komai da komai. Majalisar zartarwa ta sahale, ta ce mu je mu gina wannan makaranta. Muka nemo wannan bawan Allah, muka ce to alhamdulillah an gama komai, mai girma gwamna ya yarda, majalisar zartarwa ta yarda, ma'aikatar ƙasa da safiyo ta yarda, yanzu ma'aikatar ilimi kuma ta baka fili ka zo ka fara gini. Mun je za mu fara gini, kawai sai muka ga a wannan satin wasu mutane sun je suna haƙa suna kai bulo. Ginin da ba a yi shi ba.
Watan 12 ko watan Janairun na farkon.
A cikin wannan watan Janairun a 12 ba komai. Sai muka je kawai muka tarar da mutane sun fara kai, suna yin haƙa suna kai bulo. To kafin nan ko wani babban shehin malami da ya kira ni a waya, ba zan faɗi sunansa ba, cewa an ce akwai wani makocin gurin, shi ma malami ne, wai mun zo za mu mallaka mashi guri.
Sai na ce, "Alaga ta malam, ni ina jin wannan labarin ne daga gurinka na farko, lokaci na farko. Ya wannan na sani ma'aikatar ilimin jihar Kano makaranta za ta gina a gurin nan, filinta ne, ba filin wani ba, kuma ba wanda yake da wata takarda wadda ya zo ya neme ni ko ya nuna mun wadda ta saba takardar da nake da ita. Banda soke wannan fili da gwamnatin Rabi'u Musa Kwankwaso ta yi a shekara ta 2012, ban ma dogara da wannan ba, sai da na sake kai maganar nan gaban majalisar zartarwa ta jihar Kano."
Aka sake ɗaure magana.
Saboda haka aka sake Daure magana ke ba da ka ne wannan abun ba. Saboda haka ni a sani na, shi wannan malamin da kake magana, Malam Abdul Jabbar, tun da nake wallahi ban taba ganin shi ba ma. In gan shi wallahi ban taba ganin shi ba, ko mu yi magana a waya ban taba magana da shi ba. Saboda haka ni ba ni da wata alaka ta kusa ko ta nesa in banda ta addinin musulunci da shi. Saboda haka ni ban ma san shi ba. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma labarin da aka bamu ba daidai bane. Mutane, me yasa mutane suke rashin girma, rashin adalci?
An ce kwamishina
To can aka yi kana goyon bayan shi, kama je gidan shi kun yi mitin. Ce wallahi ni ko yanzu ba ma taɓa sanin inda yake ba. Na dai san inda an ce dan Sheikh Nasiru Kabara ne, Allah ya gafarta masa, na san a Kabara gidansa. In ban da wannan wallahi ban san ma inda yake ba, dan ni ban taɓa ganin shi ba. Saboda haka muka yi magana da shi ta fahimta. Daga baya sai sake kira na cewa da Allah da Annabi ya za a yi mu haɗu, in zo su ganna a matsayin majalisar malamai ta jihar Kano. Har na ansa. Daga baya sai na canja tunani, sai na ce ai yanzu idan na je wajen shi, to su kuma ɓangaren Malam Abdul Jabbar su kuma me za su ce min, tunda can su ma sun yi zargin an ce na je gurin shi. Kaga tunda ni ai gwamnati nake wa aiki, kuma wannan abu ne wanda umarni ne na gwamnatin jihar Kano, kamata ni in tsaya in zama neutral kawai, in yi aiki na da aka bani. Bai kamata in shiga cikin wata rigima ta fili ba.
Da kai ba ruwanka da ita, tunda gwamnati
Da babu rigima ce ni kawai gwamnati ce ta bani umarni. Ban ma san cewa wallahi da wata rigima tsakanin su ba, sai yanzu daga baya nake ta jin yadda abubuwan suke fitowa. Now ban ce ba, amma sun samu mai girma gwamna sun yi magana da shi, kuma a cikin girma da mutuntaka mai girma gwamna ya ce mu je mu zauna da su da shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin jihar Kano. Mun je mun zauna.
To, watakila kwamishin, kama mu ji zaman ku da shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin jihar Kano, can da mutanen ka suka je ganin fili sai aka tadda an fara shiga fili ko gine-gine ko wani abu. A wannan lokaci me aka yi, su waye suka gine-gine a binciken ku in kun yi?
To ai can aka yi wai wasu mutane ne wanda da can wannan takardar tasu ta shekara ta 2002 ɗin nan, su ne suka zo, wai wasu suka zuga su suka ce su zo su yi gini, domin suna jin tsoron an ce gwamnati ta zo za ta yi gini, kada ta gama makaranta ta baiwa Sheikh Abdul Jabbar makaranta. Ni da na ji ma dariya na yi.
Saboda
Saboda me? Saboda kamar an ɗauki gwamnati ai ba wasa ba ce. Ya za a yi a ci to ai shi ita dokar fili ma in the first place, ai fili, dokar fili, fili ai na gwamnati ne. Gida ma da kake ginawa, in gwamnati ta ga dama tana son ta yi wani abu na wanda zai amfani al'umma, za a tashe ka a rushe gidan, a mallake, a tashe ka a canja maka wani gurin, a karɓi wannan filin. Ai ballantana ya fili wanda yake fetar fili ne, ba komai akai, ko bishiya babu a ciki. So kaga ma rigima ko ka zo kai wata turjiya ai bata taso ba, domin ƙarfin dokar gwamnati, ƙarfin gwamnati akan magana fili kowa ya sani. Saboda haka kuma kai ka san cewa filin nan an soke, ba naka bane.
Ya zuwa yau zanzu da muke wannan zancen, a rahoton da watakila kuke da shi, ana ci gaba da gini abin ko an dakatar?
Dole su dakata ai, saboda ai hukumar KNUPDA ta je ta dakatar da su. Mu already mun riga mun je mun tayar da allo, abin da ake cewa signpost. Za mu ci gaba da ginin makarantar mu, kuma mun ba da umarnin cewa a ci gaba da wannan ginin.
To ya zaman ku da shi shugaban fadar ma'aikata da waɗannan?
To dama an yi wannan zaman ne domin a daɗa clearing abin. Cewa ita yadda yake a fili.
fito da abin
Mun je mun zauna, Malam Shehi Shehi ya zo tare da su wayannan mutane da suke tunanin cewa wannan fili nasu ne. Na zo nima, ita ma permanent secretary ta ma'aikatar ƙasa da safiyo ta zo, sannan mutanen KNUPDA sun zo, shi chief of staff yana nan, muka zauna da su. Aka ɗauko tarihi cewa wasu sun zo sun sami gwamnatin jihar Kano cewa ana jin tsoron gwamnatin a ma'aikatar ilimi za ta gina makaranta ta ba Sheikh Abdul Jabbar.
Wannan shine abin da aka je aka faɗa. Shi yasa ake neman ƙarin bayani akan wannan. Su kuma wayannan mutane suna ganin filin nan nasu ne.
To da wadda baki ce ko suna da wasu takardu, duk da dai masar zartawa ko ma me ta soke shi, sun zo da wasu?
Da suka zo, sun zo da, an zo da takardu guda biyu na shaidan mallaka ta 2002, kamar yadda nake faɗa, shekara ta 2002, a lokacin Teno Kwankwaso ta farko, mai girma da Rabiu Musa Kwankwaso.
kafin
Ni na zo da takardar da aka mallaka wa ma'aikatar ilimi a shekara ta 2012. Kaga shekara 8 tsakani kenan. To ina magana da kake da ita, kai da kake da takardar mallaka ta 2002, ni da nake da hukuncin majalisar zartarwa ta jihar Kano ta shekara 2012. Sannan kuma ina kake da magana ni da na yi rubuce-rubuce na tabbatar da filin nan yana nan mallakan ma'aikatan ilimi ce? Ba ni ne ma ba, ba ni ne ma kwamishinan ilimi a lokacin ba. Saboda haka ban ma san an yi ba, zuwa na yi na tarar. Ita kuma gwamnati continuity ce, ci gaba ne, ɗorawa za ka inda ka tarar.
To amma dai kwamishina, ba dai koma baya muka ba, duk da dai kai fili kawai hukuma ce ka da shi a rubuce, gashi naka ne na ma'aikatarka. Amma a wancan lokacin da aka ba da wancan filin, kama a kai ga sokewar, kwamiti aka kafa na bincike tabbatar da a soke din? Kuma idan har haka ne, me ya haifar da ko me ya tunanin gwamnati soke abu? Tunda in za ta soke abu, za ta ce ga dalilin ta ta soke abu, watakila ta biya ka diya, ko kuma in wani abu ake taɓargaza ko wani abu a gun ma ta ce ta ƙwace, kamar yadda kwanan nan aka yi wani gida can aka rushe, gwamnati ta ƙwace filin.
Yau kana da labarin ma ashe an taɓa rushe wani gida kwanan nan kenan ko? Saboda public interest, abin da ake cewa saboda
Kwanan nan an yi a Jaba na wasu yan
Yawa. To abin da ya faru, tunda bana nan a wannan lokaci, kwamiti majalisar zartarwa ta kafa ta jihar Kano, wanda ya shugabanci kwamitin shine honorable commissioner mai kula da wato kamar duba ayyuka, project kenan ko?
Sanya ido da
sanya ido da bibiya akan ayyuka na wannan lokaci, wanda shine yayi magana akan wannan fili, filin mushe na Gwale, wanda kuma wasu ne suka yi korafi akan filin, akan maganar filin. Wannan yasa maganar har ta je majalisar zartarwa, har aka kafa kwamiti, kwamiti kuma ya kawo rahoto gaban majalisar zartarwa. Saboda haka aka yanke hukunci based on shawarwarin da wannan kwamiti ya kawo. Shine gwamnatin jihar Kano ta ɗauki hukuncin cewa to maganin wannan abun shine kurin ta soke duk wata takardar mallaka, ta baiwa ma'aikatar ilimi ta yi makaranta. Now yanzu ta tabbata cewa ma'aikatar ilimi ta jihar Kano ce take ginin makaranta. Ni matsayina na kwamishina, gani yau ina faɗa. Hukun ba ruwanmu da ni, ba ruwana da wai ra'ayin wani mutum individual. Muna kallon gina makarantar nan alheri ne ga jihar Kano, alheri ne ga al'ummar da suke wannan gurin. Kuma kai a matsayinka na mai kishi, meye zaka ce ba ni wannan filin ni zan gina gida? Lalle ni ne zan zo in gina gida, an ce makaranta za a gina, kuma filin nan shekarar sa nawa baka tada rigima ba, sai da aka zo za a yi makaranta. To sai ka kasa gane ma cewar anya me to kishin a ciki.
Waccan majalisar malamai da kuka je kuka zama, wadda suke da wani tunani ko wani zargi akai, kuka je kuka zauna da shi shugaban ma'aikata bisa umarnin gwamna, ina aka wani?
Wato ni da fahimta ta, ai tsoron da suke da shi shine gwamnati mai yiwa ko gwamnati za ta gina wannan makaranta ta baiwa wannan shehin malami da suke magana. Kuma ni gani a matsayin kwamishina, makarantu sun fi 1,400 na sakandare a jihar Kano, babu ƙwaya ɗaya da za mu ɗauka mu ba wani. Kuma wannan makaranta tsakani da Allah, in ma to me ma na jin tsoro, makaranta ce ta je kaka dawo, ba ta kwana ba. Idan Ta Arabiya.
Ta Arabiya ko Islamiyya ce?
Secondary school ce. Za a yi establishing secondary school sosai. So idan kana jin tsoro ko cewar saboda gaba ina ta jin zance suna cewa wai ayin an kai yara za su dinga jin lecture, za su dinga jin wa'azi daga masallaci, mai yiwa ma wata ran za a ɗauki wasu ajuju a cikin makaranta a zo a yi lecture irin wadda shi Sheikh Abdul Jabbar yake yi. To abin da ya ban dariya shine idan ka ce in an yi makaranta ta defa wanda za su zo da safe, mai ƙarfe 2 sun tashi, to ina kuma da wanda za su zo su gina gidaje, ƴaƴansu suna nan dimin da'imin, zuri'a ta yaɗa a wurin. To wanne ne zai fi ƙarfin samu? Wanda yake awa 24 yana wurin, ko kuwa wanda zai zo awa 12 ya tafi ya koma gida ya bar unguwar? Ka gane me nake nufi? Saboda haka san rai ba shi da daɗi.
Dole muna samun labari cewa wasu mutane ne suka karɓi kuɗaɗe a hannun ainihin masu filin na farko, suna tunanin cewa za su iya bankara ko za su barazana ga gwamnati, za su ce za a yi tashin hankali, za a yi wane ne, za a yi wane ne. Ai ba a yi wa gwamnati wannan barazana, ba a yi wa gwamnati barazana. Ina ma sun ji shawarar da na ba su a ranar cewar su wa'annan mutane da aka soke musu fulotansu da gwamnati ta ƙwace, da ma sun zo sun same ni, ni sai in rubuta mai girma gwamna takarda ta neman alfarma cewa a ba su wani gurin su je su gina gidajensu, tunda ga circumstance ɗin da ya zo, dalilin da yasa an ƙwace wannan fili nasu, kuma baka da wata takardar shaida ta cewa filin nan naka ne in banda wannan dai ɗin da aka soke. Maimakon su je ana hura zuciyarsu, maimakon su je ana yi musu ƙarya, maimakon su je ana tozartar da su, kullum suna kan hanya suna yawo ana wahalar da su, kuma su sun san gaskiya. To ni ina ba su shawara da ma zuwa suka yi suka bi gwamnati a hankali cikin nutsuwa, suka nemi alfarman mai girma gwamna, tunda mai yi ne zai zo ya musu, zai zo ya, na tabbatar mai girma gwamna ba zai ƙi ba, zai iya sama musu wani guri wanda ma yiwuwa ma ya fi wannan.
Yanzu kake magana, kwamishina, zancen watakila daga abin da kuke ji ko bincike ne yana nuna kuɗaɗe wasu suka karɓa ma a hannun wasu suke da awa ko nasu ne. Idan har gwamnati ta san da wannan, me take a kai kenan? Idan
Ai ca na yi jita-jita, ban kira suna ba, ban tafi kai tsaye ba, amma dai ka san an ce babu, idan babu wuta ba za ka ga hayaki ba. Ina tabbatar maka da wannan. To amma ban kira suna ba, jita-jita ake, domin ni ban ga wata dalilin rigima a cikin wannan abun ba. Kana zargin cewa gwamnati za ta gina makaranta za ta bawa wani, ni na zo, ni ne wakilin gwamnati, ni ne kwamishinan ilimi, na ce maka ba haka zancen nan yake ba. Na nuna maka takardu tun daga farkon abin nan har ƙarshen shi, duk da fayil ɗina na je, komai na nuna musu. Kaga ai in dai dan Allah ne dama tsoronka ne akan wannan abin, ai an cire maka wannan tsoron. Ka yarda cewar ka gamsu cewa eh tabbas ma'aikatar ilimi ta jihar Kano ce za ta gina makaranta a gurin nan, kuma makarantar gwamnati ce, ba wanda za a danka wannan makarantar. Da suka ga wannan an warware, sai kuma suka fara kitso wata magana cewa a'a, ai in an yi makaranta, shi wannan shehin malami yana da masallaci a gurin, gidan shi a kusa yake, za a dinga jin lecture shi, yara za su dinga ji. Sai na ce to ku da kuke so a gina gida kuma fa da yara ƙanana wanda za su tashi suna jin lecture shekara da shekara har su girma.
Kwamishina ya yi duk wannan bayani. Mu dawo mu kalli gundarin makarantar nan ya zuwa yanzu da ka ce hakun kafa wato allo na shaida fara aiki. Ya kuka tsara makarantar, tunda watakila an fidda taswirar ta ma, kamar tsarin ajujuwan da kuma yaushe ake so aikin ya kankama?
To ai na gaya maka dama akwai makarantar, ba wai babu ba. Dawo da ita nan kurin za a yi sakamakon wayancan abubuwa da suka faru. Saboda haka tana da shugabanci, tana da ɗalibai, tana da komai a gurin. Kawai dawowa da ita ne sai a ci gaba da inda aka tsaya. Ina fatan ka gane.
Eh, na.
So kuma fili ne kawai dama wanda babu, kuma an samu, kuma gashi, kuma an kai kayan aiki, kuma za a ci gaba da aiki. Ba abin da zai tsayar da wannan aikin. Duk wanda yake jin tsoro na danganta makarantar nan da wani, yau ni ne kwamishinan ilimi, ina tabbatar masa da cewa wannan makaranta mallakar ma'aikatar ilimi ce ta jihar Kano. Ba wani mutum a garin nan kowaye shi da yake da alaka da wannan makarantar. Kuma muna da makarantun ƙananan sakandare da manya sama da 1,400 da wani abu a Kano. Ba wadda kuma aka ba wani mutum kowane ne shi a jihar Kano. Tana hannun gwamnati, gwamnati take gudanar da ita, mu muke biyan albashin ma'aikata, mu muke komai na wannan makaranta. Saboda haka dan me ita kanta wannan din ita kadai, in dai ba da wani ra'ayi na wani abu da mutum yake boyewa na son zuciya ba, me yasa zaka ce a'a wannan makaranta za a danka Malam Abdul Jabbar ita? Kuma a unguwar makarantu nawa ne, me yasa ba a danka masa su ba? Saboda haka ba gaskiya ba ne wannan. Amma mutane suna ta ɓatanci, kuma babban ɓacin rai shine suna amfani da magoya bayan su, suna ba su labari ba na gaskiya ba, su kuma innocently, wato cikin abin tausayi da ba su sani ba, suna A cikin duhun kai, suna daɗa yaɗa abin, suna fitowa irin suna maganganu marasa daɗi, amma ba su san me gaskiyar labarin ba.
Rashin bibiya cikin duhu.
Su da suke zuzuta abin, ni ina zargi, ba tabbas gare ni ba, cewar lalle akwai wata sha'awa da suke da ita ta musamman akan wannan filin, wanda suka dage suka nace akai. Wallahu alam, Allah ne ya sani.
To, kwamishina, Na ilimi na jihar Kano, Alhaji Muhammad Sanusi Sa'idu Kiru. Kusan lokaci ya cin mana, bai fi 'yan mintuna 3 ko 4 ba, wataƙila lokacin namu ya ƙare, amma gashi ka koro bayanai dalla-dalla, an daɗa tabbatar da al'umma cewar wannan fili mallakin gwamnatin jihar Kano ne, ma'aikatar ilimi, ko makarantar nan ba gudu ba ja da baya za a gina ta, kuma ba ta da alaka da wani malami ko wani shehi da yake da makwabtaka da wannan waje. Amma a yanzu wanne jan hankali ko wace shawara ake da ita ga dukkanin rukunin malamai ko mutanen da aka tutturawa ta waya ko ta harkokin social media ko zantuttuka da suka cika gari? Waɗanne kalmomi kwamishina yake da su na ƙarshe kan wannan batu domin su shiga kunnuwan al'umma?
To ni abin da nake jin daɗi shine ai duka ba a tare an zama ɗaya ba. Yanzu ni a gurina ina ganin girman Sheikh Abdulwahab, ina ganin girman wato Malam Ibrahim Khalil. Kaga a siyasance Malam Ibrahim Khalil ma bai tare da gwamnatin da muke aiki a ciki, amma bayani na baki kawai ya sa yi imani da abin da na faɗa kuma ya gamsu. Amma a cikin malaman akwai waɗanda ni nake ganin suna da hannu a waccan badakalar, shi yasa suka nace suka dage akan wannan abu. Kuma amma ka san tun da gwamnati ne, ana nan ana nan ana nan, bincike zai fito da hannun koma waye. Haka wanda yake ziga waɗannan malamai waɗanda su ba su san gaskiyar abun ba, suke ta yin lakcoci ranar Juma'a, suna yin hudubobi, suna la'antar gwamnati, suna la'antar, suna zargin ma'aikatar ilimi cewa za ta ba Abdul Jabbar guri. A hankali a hankali gaskiya za ta fito. Wani ya ce za a yi alƙunut, wani ya ce za a yi kaza. Ai shi Allah baya saba alƙawarinsa. In dai kan gaskiya kake, ko me za a faɗa, darajarka da mutuncinka ba zai disashe ba. Kuma na tabbatar maka da cewa wani abin zai zo ya wuce. Kuma wanda suke kisa ƙarya, suke tunzura zuciyar mutane akan ƙarya saboda biyan buƙatar su, ai Allah ba zai bar su ba. Ina tabbatar maka da cewa billahi allazi la ilaha illa hu akan gaskiya muke. Wannan makaranta ta gwamnatin jihar Kano ce, kuma za mu gina ta, kuma ba za mu fasa gina ta ba, kuma sai Allah ya tona asirin duk wanda yake hargitsa al'umma akan ƙarya, domin ba yadda za a yi duniya ta tashi Allah bai tozarta maƙaryata wanda suke ci da addini, suke nuna cewa su ne na Allah ba, bayan kuma cewar suna da wani kulli a zuciyarsu. Wannan shine abin da zamu faɗa.
To alhamdulillah, ma sauraron mu tsawon sa'a guda kenan muka shafe inda muka tattauna da kwamishinan ilimi na jihar Kano, Alhaji Muhammad Sanusi Sa'idu Kiru, Maji Daɗin Kiru, bisa amsa wannan gayyata da ya ƙarin haske dangane da musamman a wannan fili na filin mushe da ake ta zantuttuka da kuzur tsoma akai, wanda ya tabbatar da al'umma mallakin gwamnatin jihar Kano ne, ma'aikatan ilimi kuma za su gina makaranta, al'umma kuma za su amfana, ba wani rukuni na wani malami ko wani ɓangare na addini ba. Masu sauraron mu, muna matuƙar godiya ga kwamishina, Allah ya mai da kai gida lafiya. Yanzu a madadin dukkanin abokanan aiki da suka sadar da mu da ku a babbar tashar mu ta ɗaya a sama Tukur Dogon Nama da kuma tashar mu ta biyu ta FM Mutare Abubakar Fage, dukkanin mu ƙarƙashin jagorancin shugaban wannan gida Gali Sadiq, ni Adamu Ibrahim Dabo Dawakin Tofa da na jagoranci wannan shiri nake cewa bisalam, a ci gaba da sauraro lafiya.